Za su tare ka. To in ka gwada musu wagga takarda, ita ce shaidar cewa ka zo nan mun
To ka dai ji yanda malam yayi da waɗannan ko? To za a rantsar da kai akan waɗannan sharuɗa. Kana ji ko? Zan ce ni, sai ka ambaci sunanka. Ni ina rantsuwa da Allah wanda babu abin bauta ma da gaskiya sai shi. Sannan ina rantsuwa da wannan Alƙur'ani mai girma. Waɗannan dabbobi da ni gani, ni ce nawa ne. Idan ƙarya ni kai ba nau ba ne, na ce nau ne. Kada Allah ya sa ma waɗannan dabbobi albarka, kuma kada Allah ya kai su gida lahiya. Idan kuma nawa ne, Ubangiji Allah ya sa musu albarka. Allahu
Akbar. Wassalatu ala rasulillah. Kamar dai da kuke gani, yau Allah cikin ikonsa rana ta Alhamis, wanda yake daidai 7 ga watan 5, shekara ta 2024, mun samu mutane wajen guda shida. Akwai Alhaji Manu Tsagero, wanda ya fito daga dukan sai da Tsafe Local Government ne. Sannan kuma akwai Malam Umar Cediya, akwai Malam Lawali da Rabi'atu Hussaini da Fatimatu Umar, dukansu a Cediya. Sun zo cigiyar dabbobinsu, kuma kamar yadda muka saba, dama sai an zo mana takarda daga ko uban ƙasa ko kuma mai martaba emir. To dukan sun zo mana takardu wanda suka tabbatar da cewa lallai su mutanen nan daga Tsafe suke, kuma takardar nan ta hito daga mai martaba Yandotun Tsafe. Mun kira kuma ya tabbatar mana da cewa lallai wa'annan talakawa nashi ne, kuma an kore musu dabbobi. Shi Alhaji Manu Tsagero ya to cigiyar shanu 84 da tumaki 30. Amma Allah ya sa yau ya ga shanu 27 da tumaki 10. Sannan shi Malam Umar Cediya ya zo ya diba ya samu tumaki guda biyu. Malam Lawali ya samu ganin sa ɗaya daga cikin dabbobin shi. Sai Malama Rabi'atu ita ma ta samu ganin sanuwa guda da tumaki biyu. Sannan Fadimatu ta ga ita ma sa guda da tumaki biyu. Sai Alhaji Hussaini, wanda shi ma a cikin dabbobin shi Allah ya sa ya ga tumaki guda takwas. To a dama mataki na ƙarshe shine, insha Allah za mu ba su rantsuwa. Bayan mun ba su rantsuwa sai mu hannunta musu wannan dabbobi domin su koma da su a gidajensu. Muna addu'a Ubangiji Allah ya tsare, kuma Allah shi yaye mana wannan masifa. Allah shi kawo mana dawwammamen zaman lafiya a wannan jiha tamu, arziki dawwamamme. Assalamu alaikum. Sai ka faɗi suna.
Ni Alhaji Manu.
Ana rantsuwa da Allah.
Ana rantsuwa da Allah.
Kai ka ce kai.
Ina rantsuwa da Allah.
Wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi.
Wanda babu bauta ga gaskiya sai shi.
Kada ka wuce.
To.
Bi hankali. Ni.
Ni.
Faɗi sunanka.
Alhaji Manu.
Ina rantsuwa da Allah.
Ina rantsuwa da Allah.
Wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi.
Babu wanda za a bauta.
Wanda.
Wanda.
Babu abun bautawa da gaskiya.
Babu wanda. Subhanallah.
Baka san fasarar kalimatu shahada ba?
Na sani, Alhaji. Ni Alhaji Manu.
Ina rantsuwa da Allah.
Da Allah.
Abun bautawa da gaskiya.
Abun bautawa da gaskiya.
Abun bautawa da gaskiya.
Abun bautawa.
Da gaskiya.
Da gaskiya.
Ina rantsuwa da shi.
Ina rantsuwa da shi.
Wa'yannan shanu.
Wa'annan shanu.
27.
27.
Da ni gani.
Da na gani.
Ni ce nawa ne.
Na ce nawa ne.
Da tumaki 10.
Da tumaki 10.
Ni gani.
Na gani.
Ni ce nawa ne.
Na ce nawa ne.
Ina rantsuwa da Allah naka naka ne.
Ina rantsuwa da Allah nawa ne.
Kana rantsuwa da Allah naka?
Ina rantsuwa da Allah nawa ne.
In ba naka ba ne.
In ba nau ba ne.
Kan rantse.
Na rantse.
Kacce naka ne.
Na ce nau ne.
Kada Allah ya maka albarka a cikinsu.
Gada Allah ya man albarka daga cikinsu.
Kuma kada Allah ya ma lamuni a gare su.
A gada Allah ya man lamuni daga gare su.
Kuma kada Allah ya sa ma albarka a cikinsu.
Gada Allah ya sa man albarka daga cikinsu.
In ku naka ne.
In nau ne.
Allah ya masu albarka a hannunka.
Allah ya masu albarka.
Allahu.